Shugaban ƙasar Rasha ne ya tura da jirage a je a ɗauko shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore. Jiragen ku akalla huɗu ne aka ce zuwa shida. Ta nan ɓangaren dai guda huɗu muka gani, kamar yadda kuke gani ta cikin wannan jirgin, gashi nan Ibrahim Traore yana saukowa daga jirgin na Rasha. Ala halin dai tarama ta musamman aka masa, amma na tarba. Sannan wani abu da ya matuƙar ba wa mutane sha'awa da kuma mamaki shine Ibrahim Traore ta wannan jan kafet ɗin shi kaɗai ya shigo ta wannan hanyar. A wannan lokacin, ba mu san nan gaba ba. To a taƙaice dai wannan abin ya faru ne yau ɗin nan ranar 9 ga wata, Friday da muke ciki. A inda yau ɗin ƙasar Rasha ta cika shekara 80 da samun zaman lafiya tun bayan yaƙin duniya na biyu. Manyan ƙasashe na duniya sun je irin su China, North Korea da dai sauransu. Ala halin ta ɓangaren cikin gida Afirka ma akwai Burkina Faso, akwai Congo, Egypt, Habasha, Guinea Bissau, Guinea Equatorial, Zimbabwe. To a halin yanzu dai wannan girmamawa da aka yi shugaban ƙasar Burkina Faso, wannan dalilin ya ja cece kuce a faɗin Afirka. Cece kuce ɗin kwa shine ragowar shugabannin ƙasashen Afirka ya kamata su koya daga Ibrahim Traore. Respect yourself before somebody respects you. To a ƙarshe dai kuma me za ku ce tattare da waɗannan abubuwan da suke faruwa? Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a duka duniya baki ɗaya.